Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, wata sabuwa, Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani ya ƙalubalanci dukkan 'yan izala tare da tahaddi a gare su, musamman malamansu kuma manyansu da ƙananansu, inda ya tura musu saƙo cewa idan sun isa su fito su ba su fassara masa wannan ayar ko wa'annan hadisan da zai kawo kamar haka, amma ba tare da tawili ba, tunda sun ce ba a tawili, ba su yadda da tawili ba. Sheikh Abdul Fatih Sani Attijani ya zayyano wa'annan hadisan kamar yacce za ku ji yanzu za mu kawo muku. Ku kasance da mu a wannan tasha ta Zumuncinmu TV don jin wannan tahaddin zuwa ga su malaman izala, manyansu da ƙananansu, daga Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ga ayoyi duk basalafi daga kan shi Dakta assignment. Dakta, a fassara mana wannan ba tawili, in an isa a fassara su a yanda suke ba tawili. Salafiya ina kuke? Ku zo ku fassara mana ba tawili. Duk wanda ya isa ya fassara su a zahirinsu. Na farko, alhamdulillah, mun gode wa Allah, ana ruwa ne. Allahumma sayyiban nafi'an. Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa na'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha. Allahumma inna nas'aluka khaira ma ursilat bihi wa na'udhu bika min sharri ma ursilat bihi. Ga aya na farko da muke son salafawa su zo in sun isa. In sun isa, ba rashin kunya za ku yi ba, ku ce ba za ku yi tawilin su ba. Aya ta farko shine fafirru ilallahi inni lakum minhu nadhirun mubin cikin suratul zariyati. Fafirru ilallahi, ku gudu ku tafi gurin Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin, ni mai gargaɗi ne a gare ku daga Allah kuma wanda yake a bayyane. To ya ake gudu a tafi gurin Allah? Sama zan hau yanda kuka ce yana sama, ko kuma a'a akwai wani ma'anan da ake nufi? In akwai wani ma'anan da ake nufi, wani ma'ana ne? Ku gaya mana. Fafirru ilallahi na ɗaya ba, inni lakum minhu nazirun mubin. Wa qala Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara cewa cikin suratu Safati akan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya ce inni zahibun ila rabbi sayadin, zan tafi gurin Ubangiji na. Annabi Ibrahim zai tafi gurin Ubangiji. Zo ka gaya mana, sama Annabi Ibrahim ya je ko ina ya je? Kar ka yi tawili, fassara mana kawai za ka yi. Kar ka yi tawili, ka fassara mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa cikin suratul Nisa'i, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikul maut faqad waqa ajruhu ala Allah wa kana Allahu ghafurar rahima. Duk wanda ya fita daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzon Allah, sannan mutuwa ta riske shi, to ladan hijiransa yana gurin Allah. Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin. Hijira zuwa gurin Allah. Salafawa, ku zo ku mana bayani, kar ku yi tawili, kar ku yi tawili, ku yi bayanin ayan. Zan yi hijira zuwa gurin Allah, in zan yi hijira sama zan je? Sahabbai da suka yi hijira sama suka je, sama suka je da suka yi hijira. Ku zo ku mana bayani, kar ku yi tawili. Sannan Allah tabaraka ta'ala ya faɗa cikin suratul Rahman, yace kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul. Yawwa, Allah tabaraka ta'ala yace dukkan wanda yake ƙasa zai mutu. Wajhu rabbika. Za mu rufe program ɗin da hadisi ɗaya ko biyu, ana ta ruwa ne insha Allah. Allah ya sa ya zama mana mai albarka. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Wannan da aka ce fiskan Ubangiji zai tabbata, haka za mu fassara? Komai zai mutu, kowa zai mutu a bayan ƙasa, fiskan Allah ne zai dawwama. Ku zo ku yi mana bayani salafawa. Mu tafi mu karanta hadisi guda ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin alhadisul qudsi yanda yake faɗa, wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, man adali waliyan faqad azantu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa iza ahabba fa iza uhibba hatta uhibbahu fa iza ahabbtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi. Allah ya ce bawa na in ya kusance ni da ibadu da nafila zan so shi, in na so shi kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan zama jin da yake ji da shi, wa basarahu alladhi yubsiru bihi, zan zamanto ganin da yake gani da shi, wa yadahu allati yabdishu biha, zan zamanto hannun da yake damƙa da ita, wa rijlahu allati yamshi biha, zan zamanto kafan da yake tafiya da ita.
Zo ka gaya min ta yaya Allah tabaraka wa ta'ala zai zama gani na, zai zama kafa na, zai zama ji na, zai zama hannuna. Zo ka gaya min. Ka bar shi a zahiri baka isa ba. Ka yi tawili ka sauka daga kan aqidarka. In ka isa ka fassara ba tawili. Wannan na ɗaya kenan. Al-imamu Muslim, bayan haka al-imamu Muslim ya rawaito mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wata addu'a idan zai kwanta akan shimfiɗansa: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshi rabbal arshil azim rabbana wa rabb kulli shay'in faliq al habbi wan nawa wa munzil at tawrati wal injil wal furqan a'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin anta akhizun bi nasiyatihi anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay'un wa anta az-zahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri amin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce gashi idan annabi ya zo zai kwanta yana kirari wa Allah, ya ce Allah antal awwalu, kai ne na farko, falaysa qablaka shay'un, kafin ka ba komai, wa antal akhiru, kai ne na ƙarshe, falaysa ba'daka shay'un, bayan ka ba komai, wa antal zahiru, kai ne a zahiri, falaysa fawqaka shay'un, saman ka ba komai, wa antal batinu, Allah kai ne a ɓoye, falaysa dunaka shay'un, kasan ka ba komai. Ko kuma kun ce Allah yana sama mu muna ƙasa. Ku fassara mana hadisin ya yake in kun isa, kar ku yi tawili. Assignment kyauta salafiya, kara yi tawili. Wannan muna ba da assignment ne kyauta dan Allah. Ina tsatsallakewa saboda hadisi na gaba wanda shi ma al-Imamu Muslim ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisin Amr bin al-As ya ce sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ji manzo Allah ya kulu yana cewa inna qulub ibni adama kullaha, dukkan zukatan 'ya'yan Adam, da zuciyana da zuciyanka da zuciyan Dakta da zuciyan Ibn Taymiyya da zuciyan Bin Baz da zuciyan Albani da Usaimin, kullaha gaba ɗayansa, baina isba'aini min asabi'ir Rahman, suna tsakanin yatsu biyu na Allah, ka kalbin wahidin, kaman zuciya ne guda ɗaya, yusarrifuhu haisu sha ya sha wa Allah yana jujjuya su yanda ya so. To zo ka gaya min, shin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce zuciyarmu yana tsakanin yatsunsa, na farko ka jingina wa Allah yatsu in ka isa, na ɗaya. Na biyu kuma kana nufin cewa yanzu zuciyata da zuciyanka tana tsakanin yatsan Allah tabaraka wa ta'ala? Abin da hadisin yake nufi kenan. To in zuciyarmu yana tsakani, sakkowa Allah yayi, tunda ni dai a ƙasa nake, zuciya na kuma tana tare da ni, ko kuma a zuciyar nawa ne ta tashi ta tafi sama gurinsa, ko kuma a daga saman ne ya ziraro yatsun nasa ya sa zukata na tsakani? Ka zo ka mana bayani. Duk basalafan da ya isa kar ya yi tawili, ya mana bayanin hadisin in ya isa. Al-Imamu Muslim ya ƙara rawaitowa hadisin Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma tasaddaqa ahadun bi sadaqatin min tayyibin, ba wani wanda zai yi sadaka da abin da yake mai kyau mai tsarki, wala yaqbalu Allahu illa tayyib, Allah baya karɓan abu sai mai tsarki, illa akhadha har rahmanu bi yaminihi, face Allah ya karɓi wannan sadakan da hannun damansa. Tafaddal, zo ka gaya min, in kai sadaka Allah yana karɓan sadaka da hannun dama, hannun daman sanzuro shi yake yi daga sama ya karɓa. In ka bawa almajirin, almajirin ne ya zama Allah. Yaya mai hadisin yake nufi? Ka yi bayani da sharaɗi kuma in za ka yi bayani ba tawili, ka bassa a zahirinsa, kar ka yi tawili. Kawai abin da muke so mu ji kenan. Yawwa, ya ce wa in kanat tamra, ko da sadakan da za ka yi kuwa dabino ne guda ɗaya, fatarubu fi kaffin rahmani, wannan sadakar za ta yi ta girma a tafin hannun Allah. Sadakan ne da ka ba wa almajiri ɗan abincin ko ɗan dabinon ko ɗan kuɗin, shine zai yi ta girma a tafin hannun Allah, ko yaya ake? Ka mana bayani, kar ka yi tawili in ka isa. Ka yi bayani, kar ka yi tawili. Hatta ta kuna a azama min aljabali, har sai ta girma ta zama na tafi dutse girma. Zo ka yi bayani, zo ka yi bayani ba salafi. Wandan kan ka ga dama ka sa shi, ka sa ɗan kamfai ka yi yawo da pant, ba ɗan galishi za ka yi ba. Ka yi bayani in ka isa, ba tawili. Kana tawili ka faɗi. Ka mana bayanin hadisin amma ba ta hanyar tawili ba. Tawili dole ne, baka isa ba wallahi, wallahi baka isa ba. Kamar yadda muka shaƙo Ibnu Taymiyya shi ma a nan yayi gashi fatar bufi kafin Rahman. To da haka ya kamata ku gane salafawa, in za ku gane malaman ku abin da suka dora ku ba daidai ba ne. Wannan bayanin da dakta kuke ta wani yadawa, ku daina yadawa, ba daidai ba ne. Tawili tawili malamai sun san da shi, suna yi tun daga kan magabata. Yanzu gashi mun karanta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi, manzon Allah yayi, Allah da kansa yayi. Mun taba yin karatu akai. Allah yayi, manzon Allah yayi, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi, tabi'u tabi'ina sun yi, salaf wanda suka zo a baya duk sun yi tawili. Gashi Ibn Taymiyya yayi, Usaimin yayi, Salihul Fawzan yayi, Bin Baz yayi.
Kawai kuma ya zo kawai shikenan a sa mutane a gaba. Tawili ma'anansa tafsiri, tafsiri ko bayani ko ma dai meye dai, ka juyar da abin da ake magana a kansa ka bashi wani ma'ana daban. Shine kawai maganan da ake yi. Da haka idan kun gane wannan, iyyaka wa iyyak, daga yanzu a zana cewa Allah yana da hannu, shi ya ce ma manaka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me yana ka kai sujada wa abin da na halitta da hannuna? Jahili, in ka jingina wa Allah hannu, zo ka fassara mana innal ladhina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Fassara mana yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah akan hannun sahabbai. In ka ce wancan hannu ne, to labudda ka yadda Allah ya gaisa da sahabbai. Kana faɗan haka ka zama arni. Labudda min at-tawil. Ya asrata ala ma farrattu fi jambillah, subhanallah, subhanallah, yusabbihu ar-radu bi amri. Ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah, ya kai tona a bisa abin da na yi sakaci da shi fi jambillah. Jambu fa shine nan kuibi, kana nufin Allah yana da kuibi? Tawo ka fassara mana hadisin al-Imam Muslim wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, Allah ya faɗa a hadisul qudusi, marittu ya abdi, ya kai bawa na, marittu falam ta'udni, na yi rashin lafiya baka zo ka gaishe ni ba. Fassara min rashin lafiyan Allah, ya za ya Allah ya rashin lafiya? Baka da hankali ne ka ce ba za ka yi tawili ba? Kuma a ƙarshe a cikin hadisin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce amma alimta annaka law uttahu la wajadtani indahu, baka sani da ka gaishe da mara lafiyan ba za ka same ni a gurin. Allah yana gurin mara lafiya. La budda min at-tawil. Kar ku yadda yan uwa mutane su dinga sifanta muku ga wani abu nan yana da ido, yana da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, subhanallahi alazim. A yi haƙuri yan uwa, baran daga haske da Allah. Haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da haka yan uwa, magana ce guda ɗaya. Salafawa, ku ji tsoron Allah. Ba lallai ba ne duk abin da malaman ku suke gaya muku ya zama gaskiya. Da haka waɗannan karatu da aka yi, Allah ya sa ku karɓa, karatu ne daga singiletawan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan karatu ne da muka yi muku shi daga singiletawan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dai yanda singiletawan ma'aiki suke wuji-wuji da makiya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka dole ne ku gyara, a ku karɓi gaskiya in ta zo, ku karɓi gaskiya in ta zo. Abinda malaman ku suka ɗora ku, daktawana daktawana, ba gaskiya ba ne. In ya gaya maka gaskiya ka karɓa, in bai faɗi gaskiya ba ka wurgar mai da abinsa. Allah bai turo maka shi ba, annaba Allah ya turo maka. Allah ba zai tambaye ka Ibn Taymiyya ba, ba zai tambaye ka Ibn Taymiyya ba, amma zai tambaye ka annabi. Duk da dai kun san kuna da matsala ma tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yau kuna da matsala da annabi sallallahu alaihi wasallam saboda baƙaƙen maganganu da kuke gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To na so a ce na takaita karatun kuma na sa nan ban kira saboda kira a taƙaice mu samu salafawa waɗanda za su zo a su yi mana bayanin waɗannan hadisai. To amma lokaci ba zai ba mu dama ba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma a yanzu hakan nan akwai wani taro, duk da ana ruwa, akwai taron da za mu fita insha Allah, nan ma za mu je za mu ɗan yi wa wani basalafi ɗauraya insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka da Allah jama'a a kiyaye alfarman Allah, a kiyaye alfarman annabi, a kiyaye ilimi. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa waɗansu mutane suna sauraron ka, wajibi ne ka gane kwakwalen mutanen nan amana ne Allah ya baka, ka gaya musu abin da zai amfanar da su, kuma ka gaya musu gaskiya tsakani da Allah. A gaya musu gaskiya, ba a ɗauko magana a ɗauko ayoyi su mutane sun raja a tunda ana rihani da cewan jahilai ne, sun raja a cewan kawai in sun ji mutum ya ja aya shine malami ba, ba haka ba ne.
Ba jan aya ne malinta ba, bayanin me ayat take ɗauke da shi a nan malinta take. Ba yanda za a ɗauko ayoyi waɗanda suke hujja ne a kanka kuma ka mai da su hujja a gare ka, kuma irin waɗannan abubuwan a zo ana yaɗawa a tsakanin musulmai da sunan ilimi. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye. Amana ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar. Yawwa, amana ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar. Da haka Allah ya sa mu dace, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan karatu da aka yi, Allah ya sa ya amfanar da mu, Allah ya ganar da mu da su gaba ɗaya, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Na san akwai waɗanda kuka ɗan haɗiya, kun sheƙi hayaƙi daga cikin salafawan. Ku yi haƙuri, yanayin karatu ne, kar ku damu, kar ku damu. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai a haɗuwa na gaban Allah dan kun haɗu da singiletawan ma'aiki. Mun gode. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saƙon Sheikh Abul Fatai Sani Attijani kenan, inda ya tura tahaddi tare da ƙalubalantar kaf malaman Wahabiyya, Salafiyya, Izala, manyansu da ƙananansu, a fito a bashi fassarar wa'annan hadisai da ya gabatar kamar haka ba tare da tawili ba, tunda Wahabiya, Salafa, 'yan Izala sun ce ba a tawili. To yanzu dai gashi dai mun gabatar da saƙon Sheikh Abul Fatai Sani Attijani, za mu gani ko za mu ji ko za a samu wani wanda zai fito ya ba shi amsa, ya fassara masa wa'annan hadisan da ya kawo kamar haka. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.